Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A darasin mu na yau zan nuna mana yadda za ka yi deactivating na wato ainihin Facebook naka. Sau tari wani lokaci za ka kalla baka buƙatar hawa online, ko kuma in ce baka buƙatar ka hawa Facebook naka, ko kuma kawai kana so ka huta, ko kuma ko kana cikin wani yanayi na wato ainihin damuwa, sai ka ji gaba ɗaya kwata-kwata abun ma ya ishe ka. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon za ka kalla yadda za ka yi deactivating nashi, ta yadda za ka iya ka dawo da shi a na ɗan wani lokaci, za ka iya ka dawo da shi duk lokacin da ka buƙata. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. Abu na farko da za ka yi sai ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka kamar haka. Bayan ka shiga ya kawo maka wannan fuskan kamar haka, sai ka zo nan wajen waɗannan madannan guda uku a sama sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fuskan, sai ka zo nan ƙasa a hankali. Ka zo nan inda aka rubuta setting and privacy sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka jawo ƙasa a hankali. Sai ka zo nan ƙasa a hankali. Sai ka zo nan ka shiga inda aka rubuta setting. Bayan ka shiga sai ka zo ƙasa a hankali. A hankali ka duba ka natsu. Sai ka zo nan inda aka rubuta wato ainihin account ownership and control ɗin nan sai ka taɓa. Nan kenan. Nan. Account ownership and control. Kana taɓa kamar haka, bayan ya buɗe maka zai kawo maka wannan zaɓukan. Yau sai ka zo wannan zaɓin na tsakiya inda aka rubuta deactivation and deletion sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fuskan kamar haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta deactivating account nan kenan, wannan zaɓin na farko. Wannan zaɓin a nan kenan, sai ka wato ainihin sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa kamar haka zai buɗe maka wannan fuskan kamar haka. Haka ce mai deactivating your account is temporary, your account will be disabled and your name and photos will be removed for most things you are sharing. You will be able to continue use message. Me aka ce anan? Abin da suke nufi anan shine duk wani abu da ya danganci wato ainihin profile naka na wato ainihin Facebook naka da kuma hotunanka da suke cikin Facebook, babu wani wanda ya isa ya yi searching ya iya ya kalle ka sakamakon a yin wannan abun da ka riga ka zo ka yi. Bayan haka kuma za ka yi amfani da wato ainihin messenger naka wajen tura saƙo ma duk wanda kake so ka ga dama har izuwa lokacin da za ka wato ainihin dawo da shi wannan account ɗin naka. Sannan kuma ka kalla shi wannan wato ainihin deactivation ɗin zai taimaka maka wajen misali ko a ce abubuwa sun maka kana so ka ɗan huta. Baya ga haka kuma ko da a ce ana yin bincike a kanka, misali kamar a account naka, da zarar ka yi haka shi mai bincike a kanka babu wani abu wanda ya isa ya gano a kanka na gano ko sirrinka ko kuma wani abu da ka taɓa yin sharing, babu yanda za a iya gano matsawar ka yi wato ainihin wani abu. Ka ga wannan abun kenan zai taimaka matuƙa. To ka kalla ba ɗaya bane da kaman wannan na ƙasa wanda aka rubuta delete account. Wannan idan ka goge shi already ka riga ka goge account naka permanent ne, ta yadda babu yanda ya isa yanda za a yi ka dawo da shi, sai dai ka buɗe wani. To in kuka kula wajen wannan ɗan ɗigo-ɗigon abun, bari nuna mana shi. Ga shi nan wannan abu shi ne sai ka bar shi a kan nan. To amma idan ka dawo da shi nan, ma'ana nan, to ka kalla kwata-kwata za ka goge. To amma mu ba nan muka ce za mu nuna ba. Dama tun farko mun ce za mu nuna in za ka yi deactivating, sai ka zo nan sai ka bar shi akan wannan, akan nan sai ka taɓa haka. Misali sai ka bar shi a nan wajen. Wannan abun sai ka bar shi a haka. To idan kana so sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta continue to account deactivation sai ka taɓa. To zarar ka taɓa already ka riga ka yi deactivating na wato ainihin account na Facebook naka, ta yadda sai lokacin da ka ga dama za ka iya ka dawo da shi wato ainihin wannan account ɗin naka. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na kuskure kuma ku gafarce ni. Sannan kuma idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel tamu, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye da zarar na saki.